Yanzu ku dubi wannan bawan Allah da aka kashe. An kashe mutane da yawa kafin a kashe shi, amma mutuwarsa ta ba wa mutane asamin da yawa saboda matsayi da yake da shi na sarauta. Sarkin Gobir ko? An kashe mutane ai da yawa, amma abin bai tayarwa da mutane hankali irin nasa ba. Sarki mai irin wannan matsayi, hannunsa a ɗaure, rigarsa ta jiƙa da jini, yana neman gudumawa da masoyansa da gwamnati, ya ce wa'adinsa ya yi kusa, a taimaka a san yadda za a yi a ceci rayuwarsa. Amma haka ana ji aka kashe mutumin, kuma wanda zai kashe shi yana kabbara, yana cewa Allahu akbar. To lalle ku Allahu akbar ne, kuma za ka gamu da Allah, wallahi tallahi. Mutum uku mun faɗa a hadisin da muka yi huɗu ba a kansa, wadda manzon Allah ya ce takhruju unuq, wata kamar wuya ce za ta fito a ranar tashin alkiyama daga cikin jahannama, sai ta leko haka wuya, sai ta ce wukiltul yawma, a yau an wakilta ni in kama mutum uku, mutum uku. Jabbarin mutakabbir, wani jabberi mai girman kan tsiya, an ce in kama shi. Mutumin da qatala nafsan bi ghairi nafs, wanda ya kashe rai ba tare da rai ba, ba tare da laifi ba, an ce in kama shi. Da allazi ja'ala ma Allahi ilahan akhar, da wanda ya bauta ma wani tare da Allah. Haka za ta tattaro mutane ta jefa su a cikin jahannama. Wannan wace irin ƙasa ce? Sati kusan 3 mutumin nan yana neman taimako. Jama'a, wata rana fa kai ne. Wallahi duk wani mai murna ya daina murna, duk wani mai tunanin wai an yi, ka daina wannan. Wata rana kai ne. Ya jama'a, a ce muna da gwamnati, a ce akwai masu tsaro, sati guda wani jeji ne a ƙasar nan da ba za a iya shiga a yi wannan abun ba, a karɓo mutumin nan? Wani irin jeji ne a ƙasar nan? To idan ma Kano, ta yaya aka yi aka aiko da saƙonsa duniya ta gani? Ta yaya? Ta yaya aka yi? Wanda kai yanzu wayar kafa, idan ka danna location wanda yake waya da kai, zaka iya cewa yana wuri kaza. Wayar ka kai ma kanka. Ko Google yanzu ka ɗora shi yau da safen nan, sai ce maka ka je wuri kaza, ka je wuri kaza. Wannan ba alƙiyama ba ce. Google zai baka history yau wunin inda ka zagaya duka da inda ka tsaya, duk zai gaya maka. Tracking ake, wani ya ɗauki waya, wayar da aka sa shi akan wannan abun, sai da ta nuna ya tsaya wajen bakin Government House ɗin nan, sannan ya yi haka. Duk Google ɗin ne yake nuna ya yi haka, sannan yanzu yana wuri kaza, kuma aka je aka same shi a wurin. Malam, mu fa muka kalli wannan abun, a cewa yanzu wannan waɗannan wai ba za a iya ganin su ba. Wani irin mulki ake tsakani da Allah mana? Alghadar, yaudara, wa adamul wafa. Wallahi yaudara ce kawai wannan babin shine kawai yaudara ce mai masu mulki suke wa mutane, da kuma rashin cika alƙawuran. Sun rantse da Allah za su tsare jinin mutane, sun rantse da Alƙur'ani, banda yaudara ba abin da ake.
Na ji wani babba, ko shine mutum na biyu nake tsammani a ƙasar nan, yana yi ma mutum na ɗaya kirari, wai mutum ne mai zuhudu. Yana yi wa mutum na ɗaya kirari, mutum ne mai zuhudu, agogo ma guda ɗaya yake da shi, sai dai ba mu san kuɗinsa ba. Agogo ɗayan wa ya san kuɗinsa da za ka zo kana gaya mana wannan? Kuma wai riga ma ba mai tsada yake sawa. Wannan shi ne zuhudu? Kuma abinci ma wai garin kwaki yake ci. To dan bai rabi ya ci garin kwaki da kara da abin nan da gyada, sai me? Abin da dama abin da suka fi so kenan. Ai in kana so ka gaya mana yana da zuhudu, sai ka gaya mana matarsa da motar da take hawa nawa take hawa, biliyan nawa aka sai ta, nawa aka sai ta, kuma tana da ofis a gwamnatance. To shine zaka zo kana gaya mana wannan saboda ka mai da mahaukata. Kai fa daga yankin nan ka fito fa, ka daina wa mutane irin wannan kakkan bar. Yankinka da ka fito ya fi kowa talauci saboda an karya kasuwancinsa, ko ba haka ba ne? Amma za ka fito kana wa mutane wannan magana a duniya, har kana da bakin magana da za ka zo kana wannan? Gidanka kaɗai nawa aka kashe da za a kwaskwari masa, ko ba ku sani ba? Nawa aka kashe? Shine za ka zo ka ce kuna da zuhudu. Irin wannan zuhudun da zai kashe mutane, mutane suna jin yunwa, kana kashe miliyoyin naira akan abin nan, akan kwaskwarimar gidanka. An ce za a sai jirgin ruwa ko na shaƙatawa ne, ko an saya ne? Wannan shine zuhudu da zaka zo ka gaya mana yana cin garin kwaki agogonsa ɗaya saboda kame da mahaukata. Mu gaya mu kanmu gaskiya. Na to private jet, ka zo ka ce wannan shine yake da tausayi, wai yana da zuhudu, wai agogonsa ma ɗaya, ko kuma garin kwaki yake ci da gyaɗa. Muna da hankali ba, ka daina mai da mu wallahi mahaukata, da hankalinmu. Yankinka ya fi kowa talauci, kana wannan magana saboda ba ku da mafaɗa, ba wanda za su gaya muku. Shi za ku yi mutane irin wannan abu, ku tatse arzikin ƙasar ku zauna a kansa, kuma ku zo kuna mai da mutane mahaukata. Wai yana faɗa wannan magana saboda a yarda da shi akan cewa su masu zuhudu ne, masu gudun duniya. Mai gudun duniya ne zai ce private jet yanzu kawai yana yawo a cikin ruwa wai shaƙatawa. Ha ba mala. Algadar, yaudara, wallahi ita ce yaudara ce. Karka daɗa, karka ƙara. Wa adamul wafa'i bil ahad, da kuma rashin cika alkawarin da ya kawo su kan gwamnati ma sun ƙi su cika. Me ya kawo su? Tsare jinin mutane, tsare dukiyar mutane, su tsare rayukan mutane. Sun rantse da Alƙur'ani. To yanzu ga sarkin Gobir an kashe shi a daji. Ba sani ba ko zuwa yanzu an samu gawar, ban dai sani ba. To idan irin wannan sarki ko kuma sarakuna da za ku taru kun shiru ba za ku yi magana ba, to an fara kenan. Ai ba mu ji maganganunsu ba. Shikenan kun ja baki kun yi shiru. Hannunsa fa aka ɗaure haka ta baya. Ku sarakuna kun yi shiru ba kwa magana. Kun yi shiru ba za ku yi magana ba. An kama ɗayanku an kashe. Kuna zaune a arewacin ƙasar nan ake wannan aikin, kana ji ana yin su ne a can? To kuna zaune kun yi shiru aiko? Sarkin musulmi ba magana, balle sarkin arna ya yi magana. To sarkin musulmi ma ya yi shiru, balle sarkin arna.
Ko? Haba jama'a. Wannan lamari, wallahi ina gaya muku, idan mun yi wasa, rushewar mu ce ta zo gaba ɗaya. Wallahi ina gaya muku, rushewar mu ne ta zo gaba ɗaya idan aka yi wasa. Rushewar mu ce ta zo. Ita ce gaskiyar magana. Allah ya sauke. Yani yake cewa ma ahalla wa ma harrama, abin da Allah ya halatta shi ma alkawari ne, wa ma harrama, abin da Allah ya haramta shi ma alkawari ne, wa ma farada, abin da aka farlanta shi ma alkawari ne, wa ma hadda fil qur'an, da abin da alqur'ani ya ba da labarin haddi a cikinsa alkawari ne, Allah zai tambaya. Qala ad-Dahhak, Imamu Dhahak yake cewa bil uhudi allati akhadha Allahu ala hadhihi al-umma, da alƙawura wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya riƙa akan wannan al'umma, an yufu biha, su cika da wannan alƙawarin, shine yana daga cikin mimma ahalla wa harrama, yana daga cikin abin da Allah ya halatta da kuma abin da Allah ya haramta. Ya riƙe alƙawari akan wannan al'umma, alƙawari ne su cika. Wa ma farada, da abin da aka farlanta, minas salat, na daga sallah, wasa'irul fara'id, da kuma sauran farillai, wal uhud, da kuma sauran alƙawura. Wa kadha al uhud, haka nan alƙawura, jam'u ahad, yana nufin jam'i ne na alƙawari. Ahad alƙawari, uhud alƙawura. Al'aqudu ya ce yana nufin ƙullawa, bi ma'ana al-ma'qud, abin da aka ƙulla magana a kansa. Wa huwa allazi ahkama ma faradallahu alaina, shine abin da Allah ya hukunta ya farlanta shi akan mu. Faqad ahkama bi dhalik, to Allah ya hukunta haka. To duk kuma abin da Allah ya hukunta to ya zama alƙawari. Wala sabila ila naqdihi bihal. Malai ya ce babu wata hanya da zaka bi ka warware wannan alƙawarin ta kowace irin hanya, sai ka cika ma Allah alƙawarinsa. In baka cika ba, zai tambaye ka. Ya haramta kaza, ka nesance shi, shine ka cika ma Allah alƙawari. Ya halatta kaza, ka aikata gwargwadon hali, shine ka cika alƙawari. Ya ɗora maka yin sallah, ka yi sallar akan lokacinta da abubuwan da ake nema, shine ka cika alƙawari. Duk waɗannan abubuwa ba ka da wata hanya da za ka bi ka warware waɗannan alkawarin na shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa qala Muqatil bin Hayyan, Muqatil bin Hayyan yake cewa awfu bil uqud, ku cika da alƙawura, allati ahada Allahu ilaikum fil Qur'an, alƙawuran da Allah Tabaraka wa ta'ala yayi da ku a cikin littafinsa, mimma amarakum bihi, daga abin da Allah ya umarce ku da shi, min ta'atihi, na daga yi masa da'a, aw ta'malu biha, ko kuma ku aikata da shi, wato shine ku aikata wannan abin na abin da Allah ya umurce ku na ku yi masa da'a, shine an ta'amalu biha, ku yi aiki da wannan abu. Wa nahyahu, da kuma abin da ya hana, allazi nahakum anhu, abin nan da ya hane ku daga barinsa, ku cika da shi. Wa bil uhud alladhi bainakum wa bainal mushrikeen, da alƙawuran da suke tsakaninku da tsakanin waɗanda suke mushrikai kafirai. Idan kai alƙawari da wani kafiri, kar ka yadda ka saba, domin wasu ku suna zuwa su ci ko bashi ko wani abu a wajen waɗanda ba musulmi ba, ya tambaye ka kuɗinsa, ka ce ba za ka biya ba, lokaci yayi, saboda kai baka da mu'amala mai kyau, kuma ka zauna kai ta surutun banza, ka ce arnan banza, kuma kai saba alƙawari. To kai musulmin waye kenan? Musulmin banza ko musulmin kirki?
Ba za ka yi magana ba? Ka zama musulmin banza ai. Alkawari kai da kafiri fa wanda baya sallah, kuma bashinsa ka ɗauka, kuma amanarsa ce a wurinka, kuma ka ƙi ka biya, kuma kana ta zage-zage, kana cewa arnan banza. Kai kuma musulmin wa kenan za a kira? Da yawa malam wasu mu'amalarsu da waɗanda ba musulmi ba ba ta da kyau. Shi yasa ma wasu daga cikin musulmai suka ɓata musuluncin a idanun wasu wanda ba musulmai ba, saboda irin ɗabi'ar da suke nuna. Musulunci bai taɓa yarda ka zalunci wanda ba musulmi ba, bai taɓa yarda ba, bai taɓa yarda ba, bai taɓa yarda kuma ka zubar da jinin wani wanda ba musulmi ba babu dalili. Bai taɓa yarda ka ci dukiyarsa ba, bai taɓa yarda ka zage shi ba. Wala tasubbu alladhina yad'una min dunillah. Qur'ani ma cewa kar ka yadda ka zagi wanda ya kafirce yana bautar wani Allah, kar ka zage shi, hana ka Allah yi. Amma yau ga mu'amala yadda ta dawo, kana cutar wanda ba musulmi ba, mu'amalar ka ba ta da kyau, ka yi alkawari da shi ba za ka cika ba, ka karɓi kayansa a kasuwa ba za ka mayar masa da kuɗinsa ba, ya yi magana ka zage shi, shi ne wai kai mai addini. Wani addinin ne ya koya maka haka? Ba addinin da ya koya maka.